Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana da muke cikin watan azumin Ramadana mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku sabon hira da aka yi da jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, jagoran jam'iyyar NNPP, wato Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a game da ta sabuwar hira da aka yi da shi game da zaɓen cike gurbi da za a sake yi a faɗin Najeriya gaba ɗaya, musamman a jihar Kano a ranar 15 ga wannan wata da muke ciki, inda ba ganin ba jagoran Kwankwasiyyar ya taɓo wasu sassa da dama game da sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida da yake jiran gado, wanda ayyukan da ake ƙoƙarin za a ƙara yi za a yi idan Allah ya ba wa Abba nasara, inda har ya ƙara yin magana akan wasu wurare mallakar gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Ganduje ya sassiyarwa da mutane. A kasance da mu don jin wannan gajeriyar hira da aka yi da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu.
Kamar yadda kuke gani, muna tare da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a kakar shekarar da ta gabata, ko in ce zaɓen da ya gabata na 2023, wato Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Your Excellency, duba da yanzu haka muna cikin wata mai alfarma, watan Ramadan, kuma wani yanayi ya zo da hukumar zaɓe ta saka ranar 15 ga wannan watan da za a sake zaɓuka na cike gurbi. Duk da cewa a jihar Kano kun yi nasarar kafa gwamnati, shin akwai ƙwarin gwiwa ne na lashe wayannan kujerun na cike gurbi da za a yi ranar 15 ga wannan watan?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko na sa in fara da godiya ga Allah, kuma in gode wa dukkanin al'ummar Najeriya, musamman mutanen jihar Kano, saboda goyon baya da haɗin kai da su. Musamman ina gode wa mutanen jihar Kano saboda tsayawa da suka yi, suka jajirce domin tabbatar da cewar People's Party NNPP ta samu nasara. Kuma akwai matsaloli a Kano, amma ni ban ma san zurfin matsalolin ba sai bayan an gama zaɓen nan. Mutane gabar da yamma, kudu da arewa, kowa zai zo ya gaya mini irin halin da jihar Kano ta shiga, da wanda na sani da ma wanda ban sani ba da yawa. Wanda babban abin mamaki shine mafiya yawan masu kawo labarin yawancinsu duka babu wani tsayawa da suka yi, sai ma su ma labari ne ko kuma sauraron wayoyi ne ko talabijin da rediyo da sauransu. Amma dai alhamdulillahi, waɗanda ma suka zo suka ba da gudunmawar sai mu gode musu, kuma mu gode wa kanmu gabaki ɗaya na ceto jihar Kano da muka yi daga hannun wannan azzalumai wanda shekara 8 suna zalunta al'ummar jihar Kano wajen kashe ilimi, wajen kashe tattalin arzikin ƙasa, wajen sayar da kayayyaki na gado na al'umma da muka gada kakanni da kakanni, wanda muke son mu bar wa jikoki da jikokinmu wanda za su zo nan gaba. Wannan na tabbata ba ma ɗan Kano, duk wani mai son jihar Kano zai yi farin ciki, zai godiya ga Allah na cewar mun ceto jihar Kano daga irin wannan mugun hali da ta samu kanta. Kuma maganar zaɓe, in Allah ya yarda, ai ni na tabbata in dai mutanen Kano ne za su yi zaɓe, in Allah ya yarda kamar mun ci zaɓe. Duk da sanin a haukarsu za su yi irin tsari irin na da wanda aka yi ko a gama da sauran gurare, su fita su zuba tarkace 'yan iska 'yan uwansu wanda za su ce za su je su ƙwata ko za su yi wani abu na rashin mutunci ko su ce za su yi amfani da jami'an tsaro. To ina ganin ya kamata su gane zaɓen shekara ta 2019 ya bambanta da shekara ta 2023 a wannan zaɓe. Domin Mun sun duba za su ga babu abin da ba su yi ba a duniya. Sun hau bori, sun yi faɗace-faɗace, sun farfasa akwatuna, sun ƙona guraren ƙirga ƙuri'a a mazaɓu da sun ba da haɗin kai, an yi abin da yake na gaskiya. Kuma wannan shi ya kawo zaman lafiya a jihar Kano da ma arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Na tabbata da sun bari an ci gaba da zalunci kamar yadda aka yi mana shekara ta 2019, na tabbata jama'ar jihar Kano, musamman matasa, ba za su bar abin ya tafi a haka ba. Saboda haka na tabbata bisa ga irin tsare-tsaren da za mu zauna mu yi da kuma shirye-shirye da jama'a suka yi, domin ba wani wanda yake son ya zama wa'annan mutanen marasa daraja da mutunci sun wakilce su ko a jiha ko a ƙasa. Wa'anda ma ake cewa da 'yan kaɗan ɗin da suka ci duka zalunci ne, kuma in Allah ya yarda tun da mun shiga kotu, in Allah da za a dawo da mutane kujerunsu domin a samu wakilci mai kyau a jihar Kano.
Da kake magana a kan gaba na kotu, su ma fa duk da shirye-shiryen da kuke na karɓar mulki, su ma fa sun ce ba su yarda da wannan sakamako ba, su ma za su tafi kotu har izuwa kotun ƙoli. Kuma ana ganin wasu daga cikin 'yan jam'iyyar kuma tuni tun kan a yi rantsuwa amma har an fara zabari na neman zawarcin kujerar kamsiloli da kuma ciyamomi na local government.
To kaga wanda suke neman kujerar, mu ba al'adarmu ba ce neman kujeru irin wannan, ba haka muke yin tsarinmu na takara ba. Saboda haka nake kira ga dukkanin 'yan takara da suke takara na kansila ko chairman su je su bincika wajen shugabanninsu su gaya musu yadda ake yi. Mu ba buga posta ko zagaye-zagaye a mazaɓa shine samun tikiti ba. Samun tikiti shine a ci gaba da ba da gudunmawa. Kuma idan lokaci ya zo za a zauna a ɗauki mataki wanda in Allah da zai taimaka mana. Kuma su da suke cewa za su kake magana ƙara, duk wannan cogen Ganduje ne. Ai shi wanda ma yi takarar ai ya yi wa gwamnanmu da mu gabaki ɗaya murna, ya gode wa Allah da sauransu, kuma dama haka ya kamata dattijo ya yi, ya yi. Amma shi Ganduje abin da yake so shine duk ya tattara su ya sa su a keken ɓera da tunan zato, su zauna suna bin kujerunsu, shi kuma yana nan yana nema wa kansa da iyalinsa muƙamai a gurin APC a nan a sama. Wannan shine plan ɗinsa. Shi sa ya ce su ba su yarda ba, za su tafi su je su kai ƙara. Amma sun sani ba su da wani abin da za su kai ƙara. Mu da muke opposition, abin da yake da gaskiya aka rubuta. In fact ba ma magana ce ta gaskiya ba. Duk inda ka ji an fasa akwatu, namu ne da suke zaton mu muka ci, suka je suka fasa. Duk inda ka ji an je an yi overvoting, an ƙara ƙuri'a, akwatinmu ne. Babu wani magoyin bayanmu da muka kira muka ce je mana overvoting ko ya je ya fasa mana akwati, domin duk akwatin da yake jihar Kano mu mun gamsu namu ne. Su ne suke zaton suna da ƙarfi a wani guri, ba su da ƙarfi, ba su da ƙarfi a ko'ina. Ba inda ba su cuci mutanen ko in ce al'ummar jihar Kano ba. Duk inda ka je, birni da ƙauye. Kuma alhamdulillahi ina gode wa shi gwamna da ya so ba da shawarwari musamman na mutane da suke ta gine-gine a gurare na gwamnati. Tun da nake ban taɓa ganin inda aka je aka yanka makaranta aka ba waɗansu mutane su gina gidaje ko su gina makarantar ko su yi ma wani abu ba. Tun da nake ban taɓa jin inda aka yanke asibiti aka ba mutane aka je su je su gina ko su yi shago ko su yi gidan kwanansu ba. Haka masallatai, ban taɓa jin inda aka yanke masallaci aka ba mutane su gina su yi shaguna ko su yi gidaje ba sai a gwamnatin wannan mutane. Wannan mutane sun cuci jama'a, na tabbata tsakaninsu da al'ummar jihar Kano sai dai kurum Allah ya isa, amma ta'adin ya isa. Saboda haka wannan shawara da ya bayar na cewa su daina gine-gine, aka ga abu ne mai kyau. Akwai gurare da yawa da aka ƙwace wa mutane gonaki a ƙauyuka Da garuruwa, waɗansu guraren ma wajen kiwon shanu ne, wani guraren hanyar dabbobi ne da suke bi labi ko lawali da ake faɗa. Duka mutane da local government da su kansu a kanan ɓeraye da 'ya'yan ɓeraye duka sun sayar da kayan al'umma. Na tabbata da abu ne wanda yake gwamnati ta zo ta zauna duk za ta duba dukkanin abin da ya dace ta yi, na tabbata za ta yi domin ta taimakawa jama'a jihar Kano a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba.
Amma ya ce fa har yanzu fa shine gwamna, ana masa katsalandan, ana saka masa baki. Ba za a jira ba in har lokacin ya yi shi gwamnan ya karɓa sai ya aiwatar da abubuwan?
Ai ba wani gwamnan arziki ba ne mutumin da ya faɗi zaɓe. Ai tun shekara ta 2019 mu a gurinmu ya daina gwamna a Kano. Ai mu a gurinmu ba gwamna ba ne, gwamnan haram. Ai gwamnan haram ne, ya san bai ci zaɓe ba. Su ma da suke APC ne sun san bai ci zaɓe ba. Kowa da yake jihar Kano ya san bai ci zaɓe ba. Duk wanda zai je ce ya ci yau zaɓe a APC, duk su ya je taiwa kuka da hawaye a kan da a taimake shi a ƙwato kujera a bashi. Saboda haka ba wani sirri ba ne wanda bai sani ba. Saboda haka ni ba na son in ji ma ka tuna min ma wai shi ne gwamna. Gwamna a ina? Gwamna sata? Ai Abba shi ne gwamna tun 2019. Azzalumai ne na ƙasa suka je suka danna shi a gurin suka ajiye shi. Kuma in Allah da wannan zalunci magana ce ta lokaci, sai ya yi abin da na faɗa tun baya da na sani da tun shekara ta 2019 ya jefar da tawul ya bar jihar Kano, kowa ya huta.
Ana ganin cewa yanzu duk da cewa a baya kuna ganin kamar ta yi kuskure gwamnatin har kuka kada ita, to yanzu kuma Kano ko ina aiki ake, ga fitilu sun kunna, hakan ba abin aiba musu ba ne, sun gyara ko da a ce kun ga sun yi kuskure a baya?
Labarin da na samu shine duk watan duniya suna fitar da kuɗi na wuta da ake kunnawa a Kano. Saboda haka ba sa son sabuwar gwamnati ta shigo babu wuta, kuma gashi duk wata an ɗebi kuɗi. Labarin da na samu kenan. Saboda haka ne suka haukace suka tafi suke ta gyara ƙwai. Saboda haka in gwamnati ta zo a ɗauka tun da yawan shekara 8 ɗin nan da suka yi kullum sai kullum sun kunna wuta. Amma duk wanda yake ya sani a jihar Kano shekara 8 ɗin nan ai a cikin duhu aka yi ta. Kuma ba na fata abin da zargin da ake yi ya zama gaske na cewar shekarun nan duk wata suna ɗiban kuɗaɗe, domin duk jihar Kano kowa ya san ba a kunna wuta. Saboda haka wannan da suke yi fargajaji ce, sun gama cutar da jama'a yanzu suke son su binne sawunsu. Mu dai abin da muka sani shine in Allah ya yarda za a kafa gwamnati mai mutunci mai daraja, za ta gyara jihar Kano, za ta inganta harkar ilimi da sauransu. Kuma inda waɗansu abubuwa na kurakurai da kuma gwamnati za ta shigo ita san yadda za ta yi da su.
Ko in ce zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa da matarsa da 'ya'yansa da mataimakinsa, shi ma duk 'ya'yansa ba za su shiga harkar gwamnati ba. Ba za a ce ɓangaren mata a gwamnati wakilcinsu za su samu tawaya ba kuwa?
Ai wannan shi ne dama ya dace. Su ma su Gandujan sai da na gaya musu, ai kan wannan ne ya fara mana rashin kunya. Sai da na gaya musu kar shigo da iyalinsu cikin gwamnati, kar su shigo da 'ya'yansu cikin gwamnati, kar su je su kama canja kamar su mu tafi a matsayin mu na 'yan siyasa, kar su je su ce su malamai ne. Sai dai ya sa wa Khadimul Islam wa kansa, wanda shi ya san ba gaskiya ba ne, ba ni hidima da yi wa musulunci banda cutar da shi da yi. Ina masallacin idinmu, ina masallatan sallar samsa salawatunmu da islamiyya da aka sayar, ina masallatan juma'a da makarantu da sauransu. Ai ba wata hidima da aka yi wa harkar addini banda cutar da shi. Saboda haka mu inda muke ganin abubuwa sai mu ce mun gode wa Allah da wannan dama ta samu, kuma mutanen jihar Kano sai su gode mana mu ma. Lokaci ne na gode wa duka wanda ya shiga cikin wannan jihadi da muka yi muka ƙwato wannan ƙasa, wannan jiha tamu. Kuma in Allah ya yarda tsarinmu shine za mu zo mu fitar da jihar Kano, za mu ba da shawarwari yadda za su fitar da tsari daga jihar Kano wanda jihar Kano za ta fita daban. Domin ya tabbata a ƙasan ma shirme kurum za a zo a yi, kamar inda masana suke hasashe.
Saboda haka in Allah da Kano za ta tsaya ta jajirce ta inganta abubuwan da ya dace kamar inda muka faro a tafiyar mu ta Kwankwasiyya.
Za a shata layi ne ko kuma za a yi bincike idan an samu kuskure?
Ta wannan sai ka tambayi wanda za su yi gwamnatin. Mu ai shawara za mu bayar, abin da suka ga kuma ya dace wannan shi za su yi. Amma dai na tabbata akwai ta'adi da yawa. Wannan ta'adin ba ma sai ka bincika ka tafi kana kafa kwamitoci ba, za ka yi ta ganin kurakurai suna fitowa. Ɗaya daga ciki shine wanda suke fito da kansu na fitilan nan. Yanzu an zo an gaya maka kuɗin da ake kashewa, Allah kaɗai ya sani. Kuma ga shi nan muna kallo ana ta turo mana hotuna, sai kayayyaki ake kwashewa daga ofisoshi, sai kwashe gidaje ake kwashewa daga gidajen gwamnatoci da sauran abubuwa waɗanda suke marasa kyau, wanda dukkanin wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi. Bahaushe ya ce maganin kada a ji, kada a yi. Abubuwa ne an riga an yi su na lalacewa, ga su nan ma a zahiri na cutar da jama'a a kasuwanni. An je an fasa kwalta, an rumfunan mutane, an je an tattare da gine-gine, an sayarwa da mutane da yawa daga ciki, mutane marasa kishi. Kuma duk wanda zai je sai fili a badala, ko ka je ka saya a masallaci, ko ka sai a makarantu, ka san wannan mutane su ma suna daga cikin layin da Allah ya la'anta. Saboda haka akwai gyararraki da yawa wanda na tabbata su da suke gwamnatin su za su yi, za su gyara.
Akwai saƙo ga musamman guraren da za a canza wannan zaɓe na inconclusive na 'yan majalisu?
To, ai na farko mu gode wa duka al'umma wanda suka taimaka suka yi fito suka zaɓe mu a wancan lokaci. Kuma mutanen nan har yanzu dai suna nan wuraren da za a sake zaɓe. Ina kira a gare su da Allah kada taliya ta sake ɗaukar wa hankalinsu kamar yadda su ɗauki na wasu, ko magi ko wata atamfa ko kuɗi na ƙarya na sata na zalunci da suka sayar. Na tabbata duk wanda ya karɓi kuɗaɗe ya tabbata ya karɓi kuɗin masallacin Juma'a ne ko masallacin Idi ko na Hamsin Salawati, ko kuma ka je ka karɓi kuɗin da aka sayar da makaranta ko ta zamani ta boko ko ta islamiyya ko badala ko kabarurruka ma inda aka saka sayar, gashi nan waɗansu an gina wasu suna nan suna ginawa duk da an ce su tsaya. Saboda haka muna gode musu ko muna jawo hankalinsu cewa in dama ta zo ranar 15 ga wata kuma Allah za ta zo, lallai su zo su tsaya. Muna da labarin za su sake turo wannan 'yan iska 'yan uwansu wanda da yawa suna nan, wasu ma a government house suke can house gidajen nan guda 10, wasu suna can za su je su ɗauko su fito da su. Lallai mutane su tara su tsaya su kare kansu, kar su ƙyale waɗansu mutane marasa daraja da mutunci wanda aka ba ƙwaya su zo su ce za su kori wani daga garinsa. Kowa ya tanaji, kowa ya shiri. Mu a Kwankwasiyya ba ma zuwa mu tsokani faɗa, amma kullum abin da muke gaya wa magoya bayan mu shine kar ku kawo mana rauni da cewar wani ya zo ya zalunce ku a garinku. Wannan ba tsarin Kwankwasiyya ba ne. Tsarin Kwankwasiyya shine kowa ya harkarsa, amma kuma kar ka shigo min layi. Duk wanda ya shiga layi na 'yan Kwankwasiyya, to kullum abin da muke gaya musu ya yi da na sani yadda gobe ma ba zai sake shiga ba, ko wani nasa in ya ji labari ba zai zo ba.
To, muna godiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wannan ita ce sabuwar hira da aka yi da jagoran Kwankwasiyya, jagoran jam'iyyar NNPP, wato Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, game da zaɓen cike gurbi da ake shirin yi a faɗin kan jihar Kano gaba ɗaya, tare da kuma bayyana da kuma yi masa wasu tambayoyi akan wasu al'amura da suka shafi ayyukan gwamnatin jihar Kano da wanda gwamnatin Abba Gida Gida za ta zo ta yi. Allah Ubangiji ya ba wa sabon gwamnan da zai zo ya zama shine gwamnan jihar Kano, Allah ya masa jagora, Allah ya riƙo da hannunsa, Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhaira TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.